Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron labarun duniya tare da Tahir Amin Rajiola.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Shugaban ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ya ce musulmi a shirye suke su kare musulunci da kuma mutunci Alkur'ani mai girma. Iran ta buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta dubi yiwuwar gurfanar da Koriya ta Kudu a gaban kotu kan kuɗaɗen ƙasar da ta tsare. Sannan za ku ji cewa ƙasar Bolivia ta maye dala Amurka da yuan na ƙasar China a harkokin kasuwancinta. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sayyid Hassan Nasrallah, shugaban ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, a jawabinsa na juyayin Ashuran Imam Hussein alaihi salam a safiyar yau Asabar a birnin Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, ya bayyana cewa matasa musulmi mabiya ta farkin Imam Hussein alaihi salam a shirye suke su kare addinin musulunci da kuma alfarma Alkur'ani mai girma. A jawabin da ya yi ta kafafen bidiyo, shugaban ƙungiyar ta Hezbollah ya ƙara da cewa ƙungiyar tana jiran ta ga matakin da ƙungiyar ƙasashen musulmi ta OIC za ta ɗauka a taron ta mai zuwa dangane da keta alfarma Alkur'ani mai girma a ƙasashen Denmark da kuma Sweden. Idan ba su ɗauki matakan da suka dace ba, matasa musulmi a ko'ina suke a duniya suna da damar ɗaukar matakan da suka dace kan wa'anda suka wulaƙanta Alkur'ani mai girma a wa'annan ƙasashe. Har ila yau a ƙasar Yemen kuma, Said Abdulmalik Badruddin Alhuthi, shugaban ƙungiyar Ansarullah, shi ma ya yi Allah wadai da keta Alkur'ani mai girma, littafin musulmi mafi tsarki, da aka yi a ƙasashen Denmark da kuma Sweden. Sannan ya buƙaci ƙasashen musulmi su ɗauki matakan da suka dace na yanke hulɗa jakadanci da kuma ƙauracewa dukkan hulɗa kasuwanci da wannan ƙasashe. Gwamnatin ƙasar Iran ta fara shirin gurfanar da ƙasar Koriya ta Kudu a gaban kotu kan kuɗaɗen ƙasar fiye da dala Amurka biliyan 7 wa'anda ta hana a taɓa su saboda tana jin tsoron fushin Amurka. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa shugaba Ibrahim Ra'isi ya aika wa majalisar dokokin ƙasar wasiƙa a ranar 22 ga watan Yuni da muke ciki, inda ya buƙaci majalisar ta tattauna yiwuwan gurfanar da ƙasar Koriya ta Kudu a gaban kotu saboda tsare kuɗaɗen ƙasar na Iran. Labarin ya ƙara da cewa kafin haka dai jami'an gwamnatocin ƙasashen biyu sun yi taro don tattauna wannan batun, amma sun kasa fahimtar juna. A shekara ta 2018 ne dai gwamnatin ƙasar Amurka ta lokacin ta fice daga yarjejeniyar JCPOA ta shirin nukiliya ƙasar Iran, sannan ta ɗora wa ƙasar takunkuman tattalin arziki kan dukkanin dukiyoyinta da suke ƙasashen duniya da dama. A wani ɓangare kuma, mataimakin babban sakataren baitulmalin ƙasar Amurka ya ja kunnen ƙasashe ƙawayenta kan duk wata hulɗa ta kasuwanci da tattalin arziki da ƙasashen Rasha da Iran, saboda abin da ta kira wasu na daga cikin ƙasashen da Amurka ta ɗora takunkuman tattalin arziki. Brian Nelson ya bayyana haka ne a jiya Juma'a, kuma yana mai da martani ne ga kalaman shugaban ƙasar Kenya dangane da yarjejeniyar da ya kulla da ƙasar Iran a ziyara aikin da shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya kai ƙasar ta Kenya a makonnin da suka gabata, da kuma taron Rasha da Afirka da aka kammala a jiya Juma'a. Masu sauraro, labaran duniya suna za muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. A jawabinsa na taron Afirka da Rasha a birnin St Petersburg na ƙasar Rasha, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi kira da a nemi hanyar sasantawa a koma kan teburin tattaunawa a yaƙin da ake fafatawa ƙasar Ukraine, saboda yaƙin ya zuwa yanzu ya jawo ƙarancin abinci da tsadar taki a ƙasashen Afirka. Shugabannin ƙasashe 17 ne dai suka sami damar halartar taron na Rasha da Afirka na wannan shekara ta 2023. Adadin ya yi ƙasa sosai a wannan shekara idan an kwatanta da shekara ta 2019, a lokacin da shugabannin ƙasashen Afirka 43 suka sami halartar taron. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da yaƙin da ƙasar Rasha ta shiga da ƙasashen yamma da Amurka a ƙasar Ukraine ba. Har ila yau, kamfanin dillancin labaran nan na Najeriya ya nakalto cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana a jiya Juma'a kan cewa a taron St Petersburg gwamnatin ƙasar Rasha ta kulla yarjejeniyoyin tsaro da ƙasashen Afirka fiye da 40.
Gwamnatin ƙasar Bolivia ta fara amfani da kuɗaɗen ƙasar China, wato yuan, maimakon dala Amurka a matsayin kuɗaɗen harkar kasuwanci da musayar kudade na ƙasashen waje. Tashar talabijin ta Press TV nan Tehran ta nakalto Marcelo Montenegro, ministan tattalin arziki na ƙasar Bolivia, yana faɗar haka. Ya kuma ƙara da cewa a cikin watan Mayun da ya gabata, ƙasarsa ta aiwatar da hulɗar kasuwanci ta shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje da kuma fitar da su har zuwa yuan miliyan 278, wanda ya yi daidai da dala Amurka miliyan 38.7, kuma shine kashi 10 cikin 100 na harkokin kasuwancin ƙasar a watan. Montenegro ya kara da cewa masu sai da ayaba da karfen zin sun sayar da su da kuɗaɗen yuan na ƙasar China, yayin da masu shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje kamar motoci da injuna sun yi harkokin kasuwanci ne ta bankunan ƙasar da kuɗaɗen yuan har zuwa kashi 10 cikin 100 a cikin wannan watan, wanda ya nuna cewa wannan kyakkyawan farawa ce. Labarin ya kara da cewa ƙasar Bolivia dai ta bi sahun ƙasashen Argentina da kuma Brazil ne a yankin don rage dogaro da dala Amurka, wacce ta mamaye mafi yawan harkokin kasuwanci a duniya. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.